Shi'a wata sabuwar ƙungiya ce ko kuma wasu mutane ne waɗanda ba musulmai ba ne, amma suke da'awan su musulmai ne, suka shigo cikin musulunci domin su ɓata musulunci. Wato wani addini ne na daban amma a cikin rigar musulunci. Wannan magana yana daga cikin abin da Wahabiyawa suke yawan faɗa don kai mazhaban Ahlul Bait hari, wato Shi'anci. Kafin mu shiga bidiyon, kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan kuma na like, kuma na share ɗin bidiyon wasu su ma su gani su amfana su ƙaru daga abin da za mu faɗa. Me mazhaba? Mazhaba dai shine wani ɓangare ko kuma in ce wasu jagoranci wanda musulmai suka tsara ma kansu suke a kai, wanda ake kira akwai mazhabobi. Misali, muna da abin da ake kira da Malikiya, muna da abin da ake kira da Shafi'iya, Hambaliya da kuma Hanafiya. To wannan su ne abin da ake kira da mazhabobi. To ita Shi'anci tana da bambanci tabbas da abin da ake kira da mazhaba, kamar yadda wayannan mazhabobi muke da su guda huɗu. Mazhabobin sun wuce guda huɗu, mazhabobin suna da ɗimbin yawa a cikin musulunci, amma takaita su aka yi, ko in ce sarakunan musulmai a lokacin na Abbasawa su ne suka zaɓa suka ce wa'annan mazhabobin guda huɗu za a dinga yi, wanda mu a nan Afirka aka kawo mana mazhaban Malikiya, duk da cewa ba mu da alaƙa da wani mutum mai suna Maliki. Wannan su ne mazhabobi, wato waɗansu ne malamai waɗanda suke samar da hukunce-hukunce a cikin Ƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, amma suke karkata ko in ce zaƙulo da abin da ya daidai da sarakunan da suke rayuwa a lokacinsa. To amma Shi'anci ba mazhaba ba ce kamar haka. Don haka yana da muhimmanci mutane su san menene Shi'anci, saɓanin yadda waɗansu suke tunanin masu Shi'anci kamar wata mazhaba ce a cikin musulunci, kamar yadda ake da Malikiya, Shafiya, Hambaliya, Hanafiya da sauransu. Shi'a wani ɓangare ne na al'ummar musulmai, ko in ce su ne ɓangare na biyu na al'ummar musulmai. Kamar da kuka sani, bayan rasuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, sahabbai sun samu saɓani. Wannan saɓanin shi ya raba musulunci zuwa gida uku. Muna da abin da ake kira da Shi'a, muna da abin da ake kira da Sunna, sannan muna da abin da ake kira da Khawarij. Su waye Sunna? Sunna su ne wa'inda suka ce bayan rasuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba wanda ya cancanta ya zama shugaba sai Abubakar, bisa zaɓe, wato zama suka yi suka zaɓi, duk da cewa zaɓen tarihi ya tabbatar da cewa ba duka sahabban manzon Allah suka haɗu suka yi wannan zaɓen ba. Bilhassali wasu 'yan kalilai ne suka danƙara Sayyidina Abubakar akan mulki, inda suka nuna cewa shine jagoransu, duk da cewa a farko bai amince ba. To wannan shine Sunna. Su kuma Shi'a sai suka ce ai Annabi ya ce bayan sa Abu Aliyu, saboda a Gadirkum gab da rasuwan manzon Allah yake cewa man kuntu maulahu fa haza Aliyu maulahu. Sannan akwai hadisin manzon Allah da yake cewa inni tarikum fikum saqalaini ma in tamassaktum bihima lan tadullu ba'di kitabullah wa itrati ahli baiti. Saboda haka su ayan manzon Allah za su bi da kuma ahalinsa. Wannan su ne ɓangaren abin da ake kira da Shi'a. Sai abu na uku wanda ake kiran su da Khawarij. To su waye Khawarij? Khawarij dai su ne ɓangare na uku na al'umma musulmai waɗanda suke kai hari ga Imamu Ali, sannan suke kai hari ga ɓangaren Ahlus Sunna, wato waɗanda suke tare da Mu'awiya bin Abu Sufyan. Su Khawarij inda suke cewa Imam Ali ya canza daga addinin musulunci yadda ƙa'ida da tsari na musulunci yake, don haka abin da Imam Ali yake ya saba musulunci, sannan abin da Mu'awiya yake yi ma ya saba musulunci, don haka wajibi ne a yaƙe su dukansu su biyu. Amma bayan nisa ko in ce daɗewa ya ɓatar da Khawarij, wanda a wannan zamani za mu iya cewa babu waɗansu mutane wanda ake kiransu da Khawarij, duk da cewa akwai wanda suke da aƙidu ko suke wani abu wanda yake kama da irin na Khawarij. Kashi na biyun da su ne Ahlus Sunna, kashi na ɗaya su ne Shi'a. To wannan daga nan ne aka samu Shi'a, wato magoya bayan Sayyidina Ali da miƙa wulayan su ga Sayyidina Ali, mulkin shi da ko in ce jagoranci da manzon Allah ya ba su aka ƙwace, su kuma suka ce ina, su ba za su bi kowa ba sai Sayyidina Ali. Tun a lokacin Sayyidina Abubakar aka fara kashe su, inda suka ce su ba za su ma Sayyidina Abubakar zakka ba saboda ba shine khalifan Annabi ba. Ya tura runduna aka je aka kakkashe su. Tun daga lokacin aka fara kashe 'yan Shi'a, ake farautar su ana kashe su. Tarihi ya tabbatar cewa 'yan Shi'a akwai wanda an ƙona su da ransu, wasu an gicciye su, wasu an binne su da ransu, wasu da duka aka kashe su. Haka irin su Hujr bin Adi da kuma irin su Ammar da sauran sahabban manzon Allah waɗanda suka goyi bayan Imamu Ali. Shi Bilal bin Rabah wanda ya kasance ɗan Habasha, shi ma sahabban manzon Allah ne, amma bayan rasuwar manzon Allah shi ma ya ce Imam Ali zai bi. Wannan dalilin sa aka kore sa daga garin Madina, inda ya hijira ya bar garin Madina. To wannan shine ɓangaren abin da ake kira da Shi'a, ko kuma ce wannan su ne Shi'anci, wato miƙa wilaya ga a'immatu Ahlul Bait alaihi salatu wassalam, wanda manzon Allah ya ce su ne za a bi a bayansa.
Tare da yin bara'a ga duk wani jagora da ya kasance ba akan wannan turba na Ahlul Baiti alaihi salatu wassalam ba. Tun daga lokacin 'yan Shi'a suka ci gaba da bin umarnin manzon Allah na bin khalifofi 12 da manzon Allah yake cewa a bayana akwai khalifofi 12, dukkansu Ƙuraishawa ne. Da haka tun daga lokacin 'yan Shi'a suke bin wannan khalifofin 12 da manzon Allah ya ce a bi su, wato tun daga Imamu Ali har zuwa Imamu Mahadi wanda muke jiran bayyanansa a wannan lokaci. Sannan tun daga kan aƙidu da abubuwan da suka shafi fiƙihu akwai bambanci tsakanin sunna da Shi'a, inda kamar da kuka sani su Ahlus Sunna suna karɓan hukunce-hukuncen addini ne a gun mutanen da suke kiransu da abokanan manzon Allah, wato almajiran manzon Allah a kuma ɓangaren wajen Shi'a, ko in ce sahabban manzon Allah waɗanda suka rayu da manzon Allah kuma suka imani da Annabi Muhammad. Amma su Shi'a suna karɓan aƙidu ne ko kuma in ce addini ne a wajen waɗanda manzon Allah ya ce a bi su a bayansa, wato Ahlul Baiti, tun daga Imamu Ali, kamar yadda kuka sani, tun daga kan alaula har zuwa kan sallah da abubuwan da suka shafi mu'amalat na fiqh da ibadat. To akwai bambanci sosai tsakanin mazhaban Ahlul Baiti da kuma Ahlus Sunna. Sannan a ɓangaren aƙida, wato wanda abubuwan da aka gina musulunci a kai, tun anan akwai bambanci, saboda a Shi'a wajibi ne mutum ya imani da jagoranci na a'imma 12, saboda umarni ne na Allah da manzan Allah. Allah yana cewa ati'ullah wa ati'ur rasul wa ulul amri, wato su waye ulul amri? Manzan Allah yake cewa Ahlul Baiti, iyalan gidana. Don haka 'yan Shi'a suka ci gaba da bin wannan ulul amri da manzan Allah ya ce a bi su. Wannan shine aƙida ko in ce abu na farko da tun akan aƙida aka samu bambanci tsakanin sunna da Shi'a. Sannan abu na biyu shine adalci. 'Yan Shi'a sun imani da cewa Allah adali ne kuma bai zalunci, kuma Allah ya haramta ma kanshi zalunci kamar yadda ya haramta mana wasu abubuwa da muka kasance muna yi a wannan duniya da muke ciki. Don haka Allah bai zalunci daidai da ƙwayan zarra. Sai ya sa ma mu aƙidar mu ba mu yarda da cewa Allah ya dankara mutane ayyuka ba, sannan ba mu yarda da cewa Allah ya watsi da al'umma ba. Wato in kai zalunci to kai kai zalunci, Allah tuntuni bai halicce ka a matsayin za ka yi zalunci ba, kai ne ka ga dama kai zaluncin ka. Sannan da za ka yi wani motsi to Allah ne bisa ikonsa ya ga dama ya baka dama ka iya wannan motsin, amma ba Allah ne ya yi wannan motsin ba, motsin da kai kai ne ka yi wannan motsin, na alkhairi ne ko kuma na sharri. A ƙarshe nake cewa ina kira ga al'ummar musulmai mu tashi mu neman ilimi domin mu yaƙi ƙazafi da ƙairayi da farfagandun da ake yaɗawa tsakanin musulmai don haɗawan faɗa da gaba da junanmu. Kada ku manta ku ci gaba da bibiye mu a cikin wannan channel ɗin, sannan ku danna mana subscribe, ku mana like, ku mana comment, kuma share ɗin bidiyoyin mu da zarar mun ɗora. Ni ne naku a koda yaushe Ahmad Salisu Shamardali. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.